Wani abu ne ya faru tsakanina da Baba Alhaji Aminu Ɗantata, amma Allah ya nuna ikonsa a kai. Ina zaune to sai wani cousin ɗin Umma na sai ya kawo mata waya, sai ce da a dinga jin ku shiru an ɗauke mata wayarta, ga waya. Karama ce keypad Tecno, ice ku dinka a dinka jin ku da ita. Muka karɓi wayar nan, sai ta ce ta ban mutum da ita a lokacin ba ma abin da yake damunta, depression ya kama ta sosai. Ta ban min waya nan, ba abin da nake ji da ita sai rediyo. To ni kuma idan na ɗau waya kawai buri na in hau internet in shiga Google ina bincike. Kawai ina bincike bincike na ranna sai na ga na shiga wani guri. Da na shiga wannan gurin sai na ga babu number wani babba na Najeriya da babu, tun daga sarakuna, manyan malamai, attajirai, Lauyoyi, tana shiga Google.
Ta waya tana iya shiga Google.
Karama ce fa Tecno, wallahi wayan nan batira biyu na yi mata. Dan wani yaro a makwabtan mata ko 300 ba za a siye ta ba, da na ce zan siye da ita. Ikon Allah, kai Ubangiji, Ubangiji ba abin da ya gagare shi, ya kuma nuna min wani ilimi na rayuwa da yadda da kaddara. Ina ta dubawa, na zo kan mutum na 80 ko da uku ne, sai na ga an sa Alhaji Aminu Ɗantata. Sai na tambaya waye Alhaji Aminu Ɗantata, sai aka ce ai mai kuɗin Kano kenan, uban ma masu kuɗi. Sai na ce to ni ku a nuna hotonsa a wayar, na rubuta sunansa, sai gashi sun watso min hotunansa. Na ga hotunansa, sai na tambaya na ce da Allah yana biyan maka? Na tambayi mutane, sai suka ce, aka ce min ai ba abin da baya yi ma wani. Sai na ce to shikenan Umma, zan kira shi. Sai ta ce Ɗahira, ki raba kanki da wannan. Sai na ce dai ki min addu'a, baki san abin da Allah zai ba. Sai ta ce to Allah ya taimaka ya yi jagora. Na buga waya da safe, sai wani matashi ya daga. Sai na ce da Allah wannan ba nambar Alhaji Aminu Ɗantata ba ce? Sai ice ta ce. Na ce to ina yake? Sai aka ce ai ya shiga alwala. Sai na ce to shikenan. Na bari bayan kamar minti 30 sai na kuma kira, sai na ji muryar dattijo ya amsa. Na ce baba barka da safe. Sai ya ce min wace ce ke? Sai na ce jikakka ce. Sai ya ce wace jikata? Sai na ce ta al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce to na gode. Sai ya kashe waya. Yana kashe waya na ce amma kin gama bari in haƙura. Sai na goge namba, na manta ma da abin. Ikon Allah, muka ci gaba da addu'a, muna gaya wa Allah ya kawo mana mafita ta inda ba mu zata, gabas, yamma, kudu da arewa, duk inda mafitar mu take muna gaya wa Allah ya kawo mana ita. To an yi mutuwa a makwabtanmu, mun da daga gurin jana'iza, muna shigowa sai na ga ana kira. Sai na daga na ce amma kin ga numban nan ce ta Alhaji Aminu Ɗantata. Sai ta ce to daga, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Na ce a. Na daga na ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce amin wa alaiki salam wa rahmatullah. Na ce baba barka da safiya. Barka ka da ke kika kira ni rannan? Na ce i ni ce na kira. To a ina kika samu namba ta? Na ce ai baba ba nan ka ba, duk wani babba na Najeriya ma a yanzu sai dai in ban so kiransa ba. A wani guri na gani a Google. Ice ya sunan gurin? Na faɗa masa. Ice idan na bincike na ga baki da gaskiya ko wani ne ya baki namba ta, to sai na ɗaure ki, na ɗaure wanda ya baki namba ta. Na ce wallahi baba na yadda. To ya sunan ki? Na ce suna na Fatima, ana kira na da Ɗahira. A wace unguwa ke? Na ce kasuwar Kurmi, lungun yan doya. Shekarar ki nawa? A lokacin na ce masa 17, tun da shekara 3 kenan. Kin yi kandi? Na ce masa a'a. To ina mahaifinki? Na ce mahaifina ya rasu tun ina karama. Allah sarki, ashe marainiya ce. Yanzu da ba kuke tare? Na ce a gidan su kakata nake da mahaifiyata. To kakar tawa ta rasu. Ce to ba ni mahaifiyar taki. Na ba wa Umma, ta ce baba ka ya haƙuri, yarinya ce. Yace a'a ba komai, ba ta mu ci gaba da magana. Wala a lokacin sai da muka minti 15 yana tambaya ta duk wani abu na rayuwata, sai da ya tambaye ni komai nawa, sai da ya tambaye ni. Sai ya ce to Fatima zan turo miki sakatare na. Sai na ce to shikenan baba. Sai ka yi tambaye ni me kike so in miki a duniya? Sai na ce ina so ka kai mahaifiyata umara ne, muna cikin wani irin hali da wani irin rayuwa ba. Sai ya ce to shikenan za mu yi magana, zan turo sakatare. Sai na ce to. Na kashe waya. Ina kashe waya sai na shiga makota da gudu. Na ce inna matar gidan, ta ce na. Na ce kin ji abin da ya faru, Alhaji Aminu Ɗantata muka yi waya da shi, kin ji yadda sai suka dinka dariya. Ke din ce kika samu namba Alhaji Aminu Ɗantata Ɗahira? To da yar ita ya autar gidan sai da babansu duk suna tare. Sai ta ce wallahi Alhaji ko kai ka ce kana da namba Alhaji Aminu Ɗantata sai na ƙaryata, bare wannan yarinya. Jikina yayi sanyi, na fito. Kullum ina jiran sakatare, kullum ina jiran sakatare, sai da aka yi kwana 16 na gaji da jira. Da yamma wata ranar Talata sai na ce ni dai bari in kira.
Sai na kira, lokacin rayuwa ta daɗe min zafi, sai mu kwan biyu a lokacin ma ba mu ci abinci ba.
Subhanallah.
Wallahi kuma ba wanda ya sani a gidan da muke, sai wata ta tsakar gidanmu, ita ce take dan bamu abinci mu ci, in ci rabi, in ba mahaifiya ta rabi. To a ranar ta yi tafiya ma, ta tafi wani gidan wani jikanta, ba mu da mai bamu, haka muke wannan rayuwa. Sai na kira shi da yamma, sai na ce, "Baba, barka da yamma." "Barka ka dai, wace ce?" Na ce, "Baba, ni ce Fatima." "Wacce?" Na ce, "Ta bakin zuwo." Sai ice, "Oh, kina lafiya lafiya?" Na ce, "Alhamdulillah baba, na ji shiru ne, ka ce zaka turan sakataren ka." Sai ice, "Ba ta ne zan turo miki sakatare na ba, ta ne ki zo." Na ce, "Yaushe zan zo?" Ice, "Ko gobe ki zo." Na ce, "Tom, shikenan." Na kuma shiga makwabta da murna, na ce, "To kun ji ma ya ce in zo." Sai ta ce, "Ni ko zan raka ki," ita autar gidan, "zan raka ki, ko 50,000 ya bani jari." Na ce, "Tom, shikenan." Da safe ranar nan kwana ne ban bacci.
Saboda murna.
Saboda murna. Washe gari muka tashi da sassafe, na gaya wa Umma, muka shirya. Wallahi a lokacin ba mu karya ba muka tafi, kuma naira 5 ba mu da ita ta tamu ta kanmu. A lokacin na san eh, ita hajji ko umara kira ne, ba kuɗi ba ne kawai. Idan Ubangiji ya kira ka, to ko baka da ko sisi, Ubangiji zai iya kiranka. Ba mu karya ba muka tafi, kuma ba mu da naira 5, ƙwayar shinkafa wadda za mu dafa mu ci babu. Haka muka shige muka tafi. Har mun kusa fita titi sai na ce, Umma ta ce na ce Mariya ta ce mu tafi da ita, ko jari ta dan samu. Ta ce, "Je ki kira ta, ko Allah zai ci da ita." Na je, tana wanke wanke. Na tsaya ta dan karasa wanke wankenta, ta ɗauraye jikinta, ta fito, muka tafi gidan Alhaji Aminu Ɗantata. Muna shiga sai na tambayi masu gadi, na ce, "Da Allah wajen baba na zo." Sai suka ce, "Ke din ce kika zo wurin baba?" Na ce, sai na ce, "Bari ma in kira shi in ba ku yadda." Na kira shi, suna ji, muka gaisa. Na ce, "Baba, gani a gidan naka, na ce a nuna min gurinka." Suna dariya. Sai ce, "To ki ce a nuna miki sakatare na Mustapha." Sai na ce tun a lokacin muna gama cajin wayar ya kare, yana faɗa min haka wayar ta mutu. Sai na ce, "To ya ce ku nuna min sakatarensa Mustapha." Sai suka ce, "Tom, shiga ofis, gashi can, idan kin shiga ki ce a nuna miki ofis din Mustapha." Muka shiga, farko temporary ne, sai aka ce in shiga na tsakiya. Muka shiga na tsakiya, na ce, "Da Allah wajen Mustapha na zo." Sai aka ce ai ya tattaro mata Atiku Abubakar, tun da lokacin campaign, lokacin zaɓe ne, in jira shi. Muka zo muka zauna, muna ci gaba da gayawa Allah. Can baya kamar minti 30 sai ga Mustapha ya dawo da jiniya, mata Atiku Abubakar ta zo gaishe shi. Har muka fita, aka ce ku fita ku yi kallo. Muka fita muka ganta. Bayan sun shiga sun fito, ya zo Mustapha ya shiga ofis ɗinsa. Sai aka ce, "Ina Fatima?" Na ce, "Gani." Sai aka ce, "To Mustapha ya ce ki." Muka shiga, "Ke ce zaki ga ciyaman?" Na ce, "Ni ce." Ikirawo shi, "Ciyaman, ita ce?" Ce, "Ita ce mana." Yace, "To ku je a kai ta." Muka tafi aka kai. Muna shiga, yana zaune akan kujera, ya ɗora kafa ɗaya kan ɗaya, dama ni ce a gaba. Ya kalle ni, "Ke ce Fatima?" Na ce, "Ni ce baba." "Da ke nake waya?" Na ce, "Ni." Ce, "To tawo ki zauna." Na zauna kusa da kafarsa, na ce, "Baba, barka da safe." Ya ce, "Barka ka da, kina lafiya?" Na ce, "Lafiya alhamdulillah." "Wannan ce mahaifiyar taki?" Na ce, "Ita ce." "Ashe ma ba dattijuwa ba ce ba." Yayi zaton zai ga ko babba ko tsohuwa. Na ce, "I wallahi ba." Sai ya ce, "To shikenan." Sai ya ce, "To yanzu me kike so miki?" Na ce, "Mahaifiyata nake so ka kai umara babu." Sai ya ce, "To ta je hajji ne?" Sai na ce a. Sai ya ce, "Ai hajji gaba take da umara, ita ce farilla, sannan a yi umara da ka ba." Na ce, "Mu da duk abin da isa mu muna so, ni da ina so ne ta je ta ga manzan Allah sallallahu alaihi. Sai ya ce, "To shikenan, waccan wace ce? Ba ku bi na ce ku zo ba?" Sai na ce, "Cousin din umma na ce, ba inda za mu batta, tare muke, shine muka taho da." Sai ce, "Gidan da kuke zaune nawa?" Na gaya masa, ai gidan gado ne na kakan. Sai ce, "To duk dai ku je haji ku dawo." To ka san komai sai Ubangiji ya nufa. Ubangiji bai yadda ba, ko iya wannan din ma alhamdulillah. A lokacin abin da za mu ci fa ba mu da shi, amma ban faɗa masa. Ya ce, "To ki je gun Mustapha, idan kun je ki ce kira ni." Muka fito muka je gurin Mustapha, muka yi masa godiya. Ice, "Ya kuka yi da shi?" Na gaya masa. I kira shi, suka yi maganar da za su. Sai ya ce, "To Fatima, waccan kika ce wace ce?" Na ce, "Cousin din umma na ce, na faɗa." Sai ya ce, "To kenan, ya ce in faɗa miki ya biya miki aikin hajji, ya biya wa mahaifiyarki aikin hajji, ita ma yan rakiyar ya biya mata." Sai na ji abu kamar a mafarki, sai na ji kamar a duniyan ma nake ko ba a duniyan nake. Sai aka ce ga abubuwan da za ku kawo, ku kawo indigene, date of birth, national ID card da passport guda nawa, za a kai ku a yi muku passport rana kaza. Muka ce to duk muna da su, kawai indigene muka je muka yi da passport, muka fito daga gidan.
Ya rubuta min nan basa sakataren, ya ce duk abin da ya samu sai ki kira. Muka zo muka dawo gida, muka faɗi duk abin da aka yi. Wasu suka dinka dariya, aka ce yaushe za mu ga Amin ɗan Tata, ƙarya ne, ba mamakan da za mu je. Yaushe mu mun isa ma har a gidan da muke, sai da aka ce ba za mu ba, ba za mu ba, ai ba mu isa mu ga Alhaji Aminu Ɗantata ba da dai sauransu. Mutane mu da muka ci gaba da yin abin da za mu. Washe gari da safe na kirawo shi, na kira ya ɗaga, na ce baba, ce na ce yadda ka karrama ni a matsayina na yarinya karama, na cikin wani hali, kai sila fitata daga cikin wannan halin, ka sa mun farin ciki a zuciyata. Na ce Allah ya karrama ka a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya maka sakamako da Jannatul Firdaus. Na ce ba abin da zan roƙan maka a duniya, komai Ubangiji ya maka, sai dai maka fatan cikawa da imani. Ce amin amin, na gode Fatima, wannan ce nan baki. Na ce to zan yi sai binki dinga kira na muna gaisawa. Na ce to shikenan shikenan, labarin hajjin mu. To wannan shine takaitaccen labari na da Alhaji Aminu Ɗanta. Abinda isa na so ba da shi saboda mutane su san abu biyu zuwa uku. Na farko, duk abin da isa me ka, kar ka je ka gaya wa wani ina cikin wani hali menene, ka tsaya ka gaya wa Allah. Shi Ubangiji shi ya san ta inda zai kawo maka mafita.
Gaskiya ne.
Na biyu kuma akan Alhaji Aminu Ɗantata, samun mutum irinsa a yanzu wanda zai yi abu dan Allah na.